Mun je abin da ya faru, ɗaya daga cikin shugabannin addini, Sheikh Abdullahi Balalau Hafizahullah, ya fito ya yi magana cewa za a yi Quran Festival. Quran me? Festival. Tun da nake ban taɓa jin wannan abin ba. Quran Festival, bi ma'ana ba ni da ilimi a kansa, ban taɓa ji ba. Ba sai ya ce za a tara mutane kamar nawa? Kamar sama da 30,000, alarammomi, masana alkur'ani da sauransu. Abin da muke kuskurewa shine a duk lokacin da ka ji magana, matakin farko shine ka yi bincike. Muna ganewa? Matakin farko shine ka yi me? Ka yi bincike. Mutane da yawa suka yi ta kira na, na ce musu wallahi ban iya ba, ban gane ba. Na farko dai turancin da aka yi ban san turanci ba ne. Hakikan yadda zan turancin nawa bai zurfin da zan gane me ake so a yi ba. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma ba a yi shawara da ni ba. Yadda ka ji ni ma haka na ji. Yanzu abin da yake kanmu shine bincike kafin mu yi mai mu karar da wani abu, in dai muna so mu zauna lafiya. In dai muna so mu zauna lafiya. Daga baya sai na ga an saki wata sanarwa, sai aka ce Quran Conference. Quran Conference. Za mu ji ƙarin bayani daga wurin malam. Su ne suka shirya taron nan na mahaddata da aka yi nan Abuja. Su ne jigon tara wannan taro. Kaga shi balangada ne, ko ba haka ba? Yawa yana da bimana yana da ilimi kan abin, ni irin wanda ba ne da shi akai. Amma me nake so in ɗan tsinkayar da musamman almajiran karatu, an samu malaman tsangaya sun fito suna ganin kamar za a yi amfani da sunansu na malaman tsangaya a nemi duniya ko a yi siyasa. Wasu ma cewa suke kamar irin su ɗan Bello, cewa gwamnati ce ta ɗau nauyi za a yi kamfen na 2027. Ani kaga shaksiyan duk wanda ya san ne ya san ba na tare da waɗannan mutanen. Duk wanda ya san ne ya san kaifi ɗaya ne, kuma ba ni tare da su ne saboda yadda suke gallazawa al'umma. Ni matsala ta da su kenan. Kuma ko da ake neman goyon bayan mu, wallahi an nemi goyon bayan mu ɗin cewa a dafa musu. Ni ina cikin wanda na kawo sharuɗa guda biyar, amma bari in gaya mana uku daga ciki. Na ce in dai ana so mu goya ma wannan shugaban ƙasa na yanzu baya, in dai ni ana so in goyi bayansa, to babu ko shakka sai an magance matsalar tsaro a arewa. Ban ga dalilin da za a zauna lafiya ba a ƙasar Yarbawa da ƙasar Inyamurai, ni yanki na ba a zauna lafiya. Duk bayanin da za ka min ba zan gane ba, kuma ba zan yadda ba. Don haka sai an tabbatar an magance matsalar tsaro, na ga yanki na na arewa ya zauna lafiya. Dalili na ɗaya kenan. Kuma duk wanda suke wannan magana gabansu na faɗi wannan magana, yanzu suna ji na. Na ce dalili na biyu, sai an dawo da tallafin mai, rayuwar talaka ta koma ta yi sauƙi. Sai an dawo da tallafin mai, mun ga an dawo da shi. Wannan shin dalili na biyu. Abu na uku, duk wani aiki da aka ɗauko babba a arewa wanda aka dakatar da wata ƙarya, aka yi wata ƙarya aka dakatar, kamar titin Kaduna, babban filin jirgin sama na Katsina da sauransu, a dawo da su a yi. Wannan su ne guda uku daga ciki, guda biyar ne, biyun ba zan faɗe su ba don wani dalili saboda halin yanayi. Ina fatan kun fahimta. Me yasa nake mana wannan shimfiɗa? Wannan abubuwa su ne abin da na faɗa, kuma su ne na tsaya a kai. A cikinsu wane ne nawa? Idan an gyara matsalar tsaro, ai ba ni ba bane, ban nemi abin da ba cewa ne abin gida ba, ko ba haka ba, ko abin kuɗi. Idan an yi aiki na arewa, ai ba ni kaɗai aka yi mawa ba. Wannan matsalab ne adil, buƙata ce ta adalci. Jama'a muna ganewa? Bukata ce ta adalci. Kuma idan aka yi mana haka za mu iya dubawa, duk da yana da wahala waɗannan mutanen su yi abubuwa ukun nan. Wannan da ya tsaro ba mu ga alamun yana da alamun ya kawo ƙarshe ba, alamu dai ni ban gani ba. Kuma wannan ayyuka namu da aka dakatar ba wata alama da ke nuna za a ci gaba. An lura duk abin da ake mana babu alamun za a daina, bare kuma mai da suke cewa ba gudu ba ja da baya. Don haka wannan ya nuna cewa ni da su mun yi hannun riga. Amma ba mamaki shi malam ya zama yana tare da su, ra'ayinsa ne, kuma ba ni faɗa da shi. An lura fahimtarsa ce, amma ni ba na yi. To idan malam yana goyon baya, ni ban goyon baya, a ƙa'ida addini ba cin mutunci tsakani, in dai mun san addini. Kila yana da dalilansa da ya gamsu yake yi, Ni kuma ina da dalilan da na gamsu ba na yi. Sai dai kowa ya faɗi nashi, kuma mu zauna teburi ɗaya, in saba mai ya saba mun, ba matsala, domin alkhilafu la yufsidu fil wuddi qadiyya. Baya yi idan mun san abin da muke yi, bai kamata wancan tsarin ya riƙa haɗa mu faɗa ba. To yanzu sai aka fito aka ce za a yi Quran conference. Tambaya da ne wa mutane da yawa, kun yi bincike? Sai mu ce a'a, ai kawai gwamnati ta turo su. Wannan magana za ka maimaita gaban Allah. Idan ba gwamnati ta turo su ba, kai kuma kai musu kasafi ka ce gwamnati ta turo su, yaya za a yi? Wasu sun yi wa abin mummunar fahimta saboda ɗan izala ne, shugaban izala ya fito da abin. Sai gashi an samu Sheikh Ibrahim, ɗan gidan Sheikh Tahir Bauchi, ya fito ya yi bayani cewa su suka shirya, suna tare da abin. Ina ga kun saurara. Ɗan gidan Sheikh Tahir Bauchi kenan, ba izala kaɗai ba ce. Jama'a, muna gane wannan? So dai abin da nake so in tike mana shine, idan wani abu ya zo baka san kan shi ba, ɗayan biyu: ko ka ja bakinka ka shiru, ko ka yi mai bincike. Ko da baka tare da wasu malamai a fahimtar ka, baka tare da irin fahimtar su, to kuma baya baka dama kai musu kazafi. Don in ka ce gwamnati ta ɗauki nauyinsu, bi ma'ana ka sani kenan, kana tabbas kenan, ka sani kenan wai gwamnati ce ta ɗauki nauyi. Inda haka ne, ina ganin ni ne farkon faɗi, kuma ko yanzu fa na ji hakan ne zan iya faɗi. An lura? Amma a iya abin da na sani da muke zaman nan da ku, tsakanina ga Allah ban gano haka ɗin ba. An lura? A iya yanzu da muke magana da ku ban gano haka ba, sai dai zargi. Maganar ɗan Bello a wurina ba dalili ba ce, domin ɗan Bello mutum ne kamar kowa, yana daidai yana kuskure, kuma kowane mutum ana ɗaukar maganarsa ana iya jefarwa. Ya faɗa ne cewa an yi kaza, an yi kaza, amma bai ba da dalili gamsasshe ba da ni nake iya gamsuwa da shi. Bai yiwuwa kawai kana musulmi wani ya zo ya gaya ma magana ka hukanta, ba daidai ba ne. So muna son 'yan uwa su sanya hankalin su saurari me zai biyo baya, maimakon ƙarin bayani kan abin da baka da ilimi. Da wannan kuma muke ƙara jan kunne ko jan hankali, kan mu ce jan kunne ga malamanmu, jan kunne zan ce ko jan hankali na malamanmu, jan hankali tsakani ga Allah, malamanmu na addini, musamman manyan malamai, idan irin wannan matsalar ta taso su riƙa noƙewa suna tura almajiransu, ba su yi mubasharanta da kansu ba. An lura? Akwai abin da girman ka ya wuce haka. Ni in zan ba da shawara ga manyan malamai, irin wannan abubuwan in sun taso, su bar waɗannan matasa su yi, su su koma gefe su riƙa ba su umarnin yadda za a yi. Amma kada ya zama su da kansu ne suke menene, uwa da makarbiya ne ko menene, uwa da makarbiya. Ba haka muke so ba, saboda mutuncin su da mutuncin kujerunsu da mutuncin iliminsu, ba haka za mu so ba. Domin ba ka hana mutane su ta zage-zage, tunda suna da baki kuma suna da midiya, suna iya faɗin abin da suka ga dama, kuma ba da ilimi suke aiki ba. So ina jan hankalin manyan malamanmu. Ina ce manyan malamai, an sa abin da nake nufi. Man kasan kai babban malami ne, akwai abubuwan da ya kamata ka cire hannunka a kai, ka kyala matasan malamai su je su yi. A babi na shawara. Abu na gaba, duk abin da za a yi al'umma ba ta gane ba, akwai buƙatar a ɗauki lokaci a yi mata cikakken bayani don ta yi mai, don ta gane. Wanda yake da lafiyar zuciya zai karɓa. Abin da ya sa mutane suke yawan zargin malamai, tsakani ga Allah malaman addini sun riga sun nutse a harkar duniya. Ba duka ba, amma mafi yawan waɗanda ake gani. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu wannan magana ko wanda ya isa inkarinta? Malam, yadda 'yan siyasa ke rige-rigen tara duniya, haka malaman addini ke rige-rigen mai tara duniya. Babu wani abu guda ɗaya da za ka iya nunawa bambanci tsakanin 'yan siyasa da malaman addini. Irin gidajensu ɗaya, irin motocinsu ɗaya, irin yawonsu umara ɗaya. Malami sai je umara sau 6 a shekara ko fiye da haka, ita yawo, tare da cewa ga makwabtansa na zama da yunwa, ga almajiransa babu abin da za su ci da sauransu, ita yawo. Sannan idan aka tafi umara, malaman addini fa ko hajji, sai a zauna wuri mai tsada a yi wasa da kuɗi. Idan ɗan siyasa ya zama ɗan duniya, dama ai ɗan duniya ne, to malamin addini ma ya zama haka, akwai matsala.
Muna ganewa? Wannan abin fa baka isa ka cire shi daga zukatan mutane. To wannan na daga cikin dalilin da yasa mutane ke kyamar wasu malamai. Kuma tsakani ga Allah kyamar su mubarrar ne, don wannan ya saba da siffan malamin addini. Tare da cewa a musulunci ba a haramta wa malami jin daɗi ba, don an yi malamai a baya 'yan kasuwa masu kuɗi. Zamanin Imamu Malik ɗan Anas akwai wannan, kai subhanallahi, abokin karatunsa babban dila ne mai kai kaya ƙasashe, malami ne a maɗan kasuwa.
Shi ma Imam Malik.
Har shi kansa Imam Malik ɗin da sauran manyan malamai, an yi manyan malamai masu abin hannu, an kuma yi malamai masu fama da halin rayuwa. Jama'a mun lura? Ina son ne in wato mu riƙa daidaita al'amura. Malami yana iya gina gida mai kyau da kuɗinsa, amma dai kada malami ya wuce makiɗi da me da rawa. Malami yana iya sayan mota mai kyau, musamman a irin wannan zamanin. Idan malami ba ya da mota misali, karatun ma akwai inda zai gagare shi. Akwai inda nake karatu a A5 Estate, tsakanin gate zuwa masallacin kullum tun da nake karatun har yau sai an kawo wanda zai shiga da ni, saboda girman estate ɗin har yau ban iya gane masallacin ba. Sai an ce a gara Malam Nuhu ya fi ni ƙwaƙwalwa wajen gane hanya. Shi ma ya nan mu ɓace, mu sake tambaya mi nan mu ɓace. Duk da muka je karatu haka ne. Wannan fa jama'a domin a motar mu muka zo. Kaga in motar hayan ne ma na abin bai yiwuwa. An lura? Su malami addini yana buƙatar motar da zai hau don ya je ya yaɗa addini, amma ba wuce makiɗi da rawa ba. Wannan ba mu goyon bayan shi. Khulasatan, yan uwa, mu zan masu bincike, mu zan masu yi wa malamai adalci. Kada ya zama nau'in maganganun mu ya gino akan hassada. Wasu suna hassada ne da malamai, ko riga ka sa wani yana bakin ciki da rigar tare da cewa da kuɗin ka saya, amma baya jin daɗi ya ga dai malami ya sa wannan rigar. To wannan kuma kaga akwai nau'in hassada. Wasu kuma suna magana ne harshen suna nuna maka cewa bambancin ƙungiya ya sa suke suka, saboda ba malamin ƙungiyansu yayi kaza ba, da haka za su soki abun. Kaga shi ma wannan ba kan adalci yake ba. Wani kuma yana sukan ne sakamakon wani dalili nashi da ba a ma sani ba, da dai sauransu. So duka muna roƙon Allah ta'ala ya gyara zuciyarmu. Duk wanda ya saurari bayani na da kyau, ba ni goyon bayan abin da ban sani ba, kuma ba ni soki shi. An gane magana ta? Dalilin da dan ban san abin ba. Amma idan Qur'an conference za a yi irin wanda su Malam Sheikh Abdulrahman suka yi, wallahi na yi bakin cikin da ban samu zuwa ba, sai dai na kalla a media, saboda an haɗa makaranta Alƙur'ani. To ko da ban iya Ƙur'anin ba, ai in na zo wajen da yana samu ladan kallo, ko ba haka ba, in shiga cikin masu Ƙur'ani. Haɗa kan masu Ƙur'ani wannan abu ne mai kyau. Masu Ƙur'ani a haɗa su wuri ɗaya su san juna abu ne mai kyau. Ni da nake magana da ku, Allah ya sani ina da alaƙa da malaman tsangaya. Wasu ma suna mamakin alaƙar mu da malaman allo. Ko kwanan baya kun gani a midiya su Gwani Yahuza daga Kefi, su Gwani Ari daga Maiduguri, da Gwani Murtala, irin su Gwani Ba'ilu, gwanayen Alƙur'ani sun kawo mana ziyara har gida. Shi wannan Gwani Ari daga Maiduguri ya ce duk yadda za a yi sai ya ganni, yana so ya haɗu da ni. An lura? Saboda muna da kyakkyawar alaƙa, muka zauna aka yi tilawa irin ta gardawa gwanaye malaman allo, muka gaisa, muka ci abinci tare, na raka su suka koma. Wannan kyakkyawar alaƙa tsakaninmu da makaranta Alƙur'ani tana nan ila yawmil qiyama. Bai yiwuwa mutum na karanta Ƙur'ani muna ƙinsa, bai yiwuwa. An lura? Ba za mu yadda ma zuciyarmu da wannan ba. Akwai alaƙa kyakkyawa tsakani. So idan wani yana so ya haɗo malaman allo da na islamiyya da na kowane ɓangare, a haɗa su akan Ƙur'ani su samu fahimtar juna, ni ina goyon baya. An lura? Ina goyon baya, kuma abin kirki ne za a yi, kuma ba laifi ba ne a yi haka. Jama'a mun lura? Amma abin da muke cewa shine duk abin da wani ya zo da shi kai baka gane ba, kai bincike. Kai me? Daga cikin waɗanda suke suka babu wanda ba zai iya neman lamban shugaba Sheikh Abdullahi Balalau ya kira shi ya ce na ji ka ambace mu, me kake nufi? Wanda yake neman ya gane haka zai yi. Amma maganganu babu kan gado, maganganu marasa abin nan ba daidai ba ne. Allah ka gyara zuciyarmu. Kamar yadda na ce, mun riga mun kasance muna da babban bako, kuma Allah ya sa wannan abin da nake magana yana da ido a kai fiye da ni. Gaskiya zan so ya ɗan haska mana Saboda yadda al'umma ta shiga cikin ruɗu, mu ƙara samun wayewa kai. Ni na yi bayani ne kan ɗan abin da na fahimta, kuma ina ci gaba da neman ƙarin bayani. Kuma in na samu ƙarin bayani zan wa 'yan uwa don su fita daga cikin abin da ake ciki na iltibasi. So muna roƙon Allah ta'ala duk abin da zai amfane mu Allah ya kawo shi, Allah ka sa mu amfana da shi. Duk abin da zai cutar da mu, ya cutar da addinin mu da al'ummar mu, idan aka ɗauko shi muna roƙon Allah ya rusa shi. Wannan addu'a kara fasa yi. Duk abin da zai zama mana amfani aka ɗauko mana shi, Allah ka sa ya amfane mu, ka ba mu ikon zartar da shi. Idan kuma zai cutar da mu, ya cutar da al'umman mu da addinin mu, to muna roƙon Allah ya yi nesa da shi daga gare mu. Allah ka zaunar da mu lafiya. To dan uwa Abu Najma, Sheikh Abdulrahman Abu Najma, zai dan yi mana ƙarin haske musamman kan abin da suka yi na shi Quran conference. Muna da kwaɗayin wannan gefe ya shekara.